Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na ɗaya. Uncle AA ya dariya yana faɗin, "Anta, abin ne ai yake bani mamaki. Sai ki ji mutum ya yi sama da dukiyar talakawa ta miliyoyin nerori. Ni ganin nake ma kamar fa kuɗin nan ƙarya ne. Wai yanzu akwai irin kuɗaɗen nan muke zaune haka?" Dariya Anti Rabi tai tana aikin ƙulla man ƙulinta. Ta ce, "Gaskiya don kuɗi akwai kuɗi, sai dai masu kula da kuɗin ne macuta kuma mazambata. Allah dai ya kyauta. Mu ko aikin ma ya gagare mu samu. Da ma digiri ne wataƙila da na fi samu, amma diploma kowa baya ganin darajarta. Kar ka damu Ahmad, wani abin a nesa yake, kuma kowa da irin ƙaddararsa." Haka ne, Allah ya sa mu dace. Anti Rabi ta amsa da amin. Yola, Falmata. Dan tana surfan da kuzari ta kai bata iya ɗaga taɓaryar da ƙarfi. Babu komai a tare da ita sai tarin yunwa da gajiya. Ga wani uban ciwon kai da ya saka ta a gaba. Cike da juriya ta ƙarasa surfan. Sannan ta rusuna tana kwashewa tana zuba a ƙwaryar da ke gefen turmin. Sai da ta kwashe shi tas, sannan ta haɗa da sauran da ta surfa. Miƙewa tai tana riƙe da surfen ta nufi gurin tukunyar ruwansu. "To mai kunnen ƙashi, ban faɗa miki idan kika yi surfe ki riƙa zuwa bohol kina ɗebo ruwanki ba? Ke wai Fulani, so nawa zan riƙa gaya miki magana ne?" A wahala Falmata ta kalli Tumba da ke mata maganar. Ta amsa mata tana jin kamar ta faɗa a tsakiyar rana da ke dukan kanta. "Umma, idan na gama zan je in ɗebo wasu sai na cika." "Ban yadda ba, ki je ki fara ɗebowa ki yi abin da za ki yi. Wannan da kika ɗebo mana na aiki ne, ba na wanke surfan wasu banzaye ba ne." Ufan ba ta sake ce mata ba, sai ta nufi gindin bishiyar dogon yaro ta aje surfan. Sannan ta sake koma ta ɗauko wani ƙaton bokiti, ta riƙo shi a hannunta ta nufi ƙofar fita. Tafiya take a hankali kanta a ƙasa, ba ta kallon kowa sai hanya. Gaisuwar girma ce kawai ke fitowa daga bakinta, duk sa'ad da ta yi arba da sa'annin iyayenta. Yayin da ta iso bakin bohol ɗin sai ta nemi guri ta tsaya, tana kallon yadda famfon bohol ɗin yake cike da mutane, manya da yara. Matsawa ta ƙara yi can gefe tana ɗage zaninta, kamar mai ƙyanƙyamin ruwan da ke zuba a ƙasa. Kallo ɗaya za ka mata ka ga karamci da nutsuwa da tarbiyya a tattare da ita. Domin sa'anninta na gaban famfon suna gwagwarmayar ɗiban ruwa, ita kuma tana tsaye a gefe abinta tana kallon su, kamar ba ɗiban ruwan ta zo ba. "Falmata, ka an zuba miki bokiti ɗaya," cewar Khadija ƙawarta. Abinka da mai nema, sai ta yi saurin cire ƙafa ta isa gurin da Khadijan ke tsaye kan famfon, ta miƙa mata bokitin. "Kar ki damu, in dai muna nan ba za ki rasa komai ba ƙawata," Khadija ta faɗa tana ɗaga mata gira. Murmushi ya faɗaɗa kan fuskar Falmata har ya bayyana da fararen haƙwaranta wanda ke ƙara baƙar fuskar ta sheƙi. "Yau ba za ki je gidan sarki ba? Kin san fa ke ce mai gyara ɗakin 'yan uku da kula da su." Khadija ta tambaya tana ɗaga murya, wai don mutanen da ke gurin su san ƙawarta tana aiki a gidan sarki. Wata irin kunya ce ta rufe Falmata, abinka da ba ƙauyen mutum, sai duk ta ji ta muzanta. "Ke madam, ba za ki ba yau?" "Na je har na dawo, sai kuma gobe." Ta amsa mata kamar ana matso magana daga bakinta. Gaba ɗaya kunya ce ta gama rufe ta. Kamun bokitin ruwan ya cika duk sai ta ji ta tsawwala. Bokitin na cika Khadija ta kama mata ta ɗora mata a kai, sannan ita ma ta ɗora nata suka kamo hanya tare. "Wallahi Falmata biki haɗu ba. Wai ina son in yi kuri da ke ɗin nan, amma sai wani noƙewa kike ba kya son amsawa." Abin da dai ya zame mata al'ada ta yaɓa wa fuskarta, wato murmushi, sannan ta soma magana da murya mai taushi da daɗin sauraro. "Khadija, kunya nake ji." Wani banzan kallo Khadija ta yi mata. "Kunyar me? Aiki a gidan sarkin? Allah ya kai Khadija, wallahi, har tafiya sai na sauya." Wannan karan dariya mara sauti Falmata ta yi, tana jinjina al'amarin ƙawarta ta. Dama can in dai kauɗi ne da iya yi da bani na iya, to ba dai Khadija ba. "To ai na ga ban daɗe da fara aikin ba da har za a ce na fara kori. Wannan zuwan da na fa shine zuwa na na uku. Kuma ni na ga." Sai kuma ta yi shiru bata ƙarasa ba, amma ƙarar yanayinta ya nuna akwai damuwa a tattare da ita. Kamar yadda fuska ke nuna akwai tarin maganganu a ƙasan harshenta. "Me ya faru?" Tsayawa ta tana kallon Khadija kamar yadda Khadija ma ta tsaya tana kallon ta. "Sai nake ganin kamar ba su yarda da ni ba." Fuskar mamaki Khadija ta yi. "Ban gane ba." "Kin ga tunda aka ɗauke ni aikin nan, har yanzu ban ga yaran ba. Sai dai kawai na gyara musu ɗakin su. Kuma idan zan gyara sai an saka dogari ko wata baiwa sun tsaya a kaina, har na yi na gama." "Suna da wulaƙanci ne?" "A'a, har yanzu ba a taɓa mun ba. Ban ga wani alaman hakan a iyalan gidan ba. Duk da yake dai ban gama ganin kowa na gidan ba. Tunda zuwa na na biyu kenan. Sai dai da alama suna da wuyar aminta da mutum." Hannu ɗaya Khadija ta sa ta dafa kafaɗarta. "Kar ki damu, dama su 'yan sarauta ba su da saurin aminta da mutum."
Amma dai da sannu za su fahimci ƙawata mutuniyar kirki ce su aminta da ita. Ta ƙarasa tana dariya tare da riƙe fuska. To Allah ya sa. Amin. Kuma bari na faɗa miki. Ba wai saboda wannan baƙar Tumba ta tura ki aiki don ki samo mata kuɗi ba. Duk abin da aka baki ki ce za ki ɗauka ki bata. Albashin ma raba shi biyu zaki ki ɓoye rabi. Ɗan alheri idan kin samu kuma kar ki kuskura ki bari ta gani. Har wani yatsi ne fuska Khadija take tana jin kamar a ce ita ce a matakin Falmatan take da kishiyar uwa Tumba. Da Allah kaɗai ya san irin sharrin da za ta kulla mata. Mahaifina ya ce idan ban mata biyayya ba bai yafe min ba. Ko da a ce bata san yawan kuɗin da nake aiki ba zan bata duka, balle kuma ta riga ta sani. Idan ma na hana ta za ta iya ɗauka, ko kuma ta ja baba da kansa ya dake ni. Ba ni da wani ‘yanci a gidan nan Khadija, kuma ke ma kin sani. Ai har da ke ma wallahi da kike biye mata. Ke ko ‘yar ƙetan nan biki iya ba? Wallahi da ni ce da sai ta sha wuya. Shi yasa na tsani shegiyar matan nan bakar Tumba kawai. Falmata dai bata ce mata komai ba, ta ci gaba da tafiya. Sanin kanta ne idan ta ce da Khadija ta daina kiran sunan kishiyar baba ta kai tsaye so 50, to Khadijan za ta aikata hakan so 200. Ki duba fa ki gani, saboda wahala ta tura ki aiki a gidan. Amma ga 'ya'yanta nan, kuma wai dan tsabar zalunci ta ce za ta karɓe albashin, bayan babu abin da take tsinana miki. Tafiya suke Khadija na jifar Tumba da kalamai marasa daɗi. Falmata dai bata ce uffan ba har suka raba hanya, kowa ya ɗauki hanyar gidansu. Da sallama ta shiga gidan, amma aka rasa mai amsa mata, kamar ba sa gidan ko kuma waɗanda ba su ji sallamar ta ba. Ko kaɗan hakan bai dame ta ba, dan inda sabo ta saba. Kallo ɗaya ta yi manaja ta ɗauke kai, ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi. ‘Yar gata kenan, masu yin yadda suke so a gidan, ba kamar ita ba. Wacce aka hana wanke surfe da ruwan da ita da kanta ta yi aikin jigilar ɗebo sa da safe. Amma an bar ‘yar gaban goshi tana wanki da shi. Sai da ta sauke ruwan sannan ta nufi gurin da surfen yake, ta ɗauko ta wanke. Ragowar ruwan kuma ta juya a ƙaramin bokiti ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ɗakinsu ta nufa ta shafa mai. Abinka da mai son kwalliya, sai ta ɗauko ragaggin kayan kwalliyarta ta yi kwalliya har da su jan baki. Ta yi kyau sosai, duk kuwa da kasancewar ta baƙa. Sai dai baƙin bai rage ta da komai ba, daga kyawun surar kwarjini da ta halitta, da kuma cikar sura da za ta yi irin na ‘ya mace. Baƙa ce, amma ba mummuna ba. Baƙa ce kyakkyawa, irin kyan nan mai shining. Bakinta mai kyau ne, wanda ya ƙara fito da manyan idanunta kuma farare tas. Sai dai bayan ido da haƙora da kuma tafin hannunta da na ƙafa, babu sauran wani guri da fari ya bayyana a jikinta. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Falmata ba ta sha'awar saka baƙin kaya, domin ganin take ita da tufafin za su saje ne. Bayan ta gama shirya ta miƙe tsaye tana ci gaba da kallon kanta a madubi, kamun ta mai da ɗan ƙaramin madubin mazauninsa cikin kayan kwalliyarta. Tsakar gida ta fito ta nufi kicin ɗinsu, ta ɗauko abincin da ke cikin langa. Jikin katangar kicin ɗin ta zauna ta soma cin abincin, tana kallon awakin gidan da ke ta aikin kuka suna faɗa da junansu. Sun ɓata turkensa sun mishi kaca-kaca, kamar ba ɗazu ta gama gyara shi ba. Can kuma ta maida dubanta gurin manyan shanun da ke ɗaure guda biyu a gefen garken awakin. Idan kin gama ki taso ga surfan masara nan, ki surfa ko tiya ɗaya ne. Kan ta gama cin abinci tun ba ta yi mata furucin. A take yanayinta ya canza, ta yi narai-narai da ido kamar ta fasa kuka. Umma bakin ce sai gobe ba? To masu masarar yau suke son abinsu, ai sai dabbobi ma su samu abin da za su ci. Kalma ɗaya idan ta ƙara fitowa daga bakinta ta san ba za ta ji daɗi ba a hannun Tumba. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta gama cin abincin ta je ta yi mata surfan kamar yadda ta umarce ta. A hankali ta yi ta cin tuwon har ta gama, ta tashi ta nufi gurin bukkar da ke gindin ice, ta wanke hannunta, sannan ta nufi gurin masarar ta ɗauka, ta buɗe turmi ta fara surfawa. Tsakanin fara surfan da sallaman maman bebi maƙociyarsu, ba za ka iya tantance wanda ya fara riga wani ba. Tumba da ke tsakar gida ta amsa sallama tare da kallon Falmata da sauri. Kina da son wahalar da kai Fulani. Ina ke ina surfe da tsakar ranar nan. Dan Allah ki aje har zuwa anjima, ko kuma idan Naja ta gama wanki sai ta surfa. Kallanta kawai Falmata ta yi ta sadda kai ƙasa, ta ci gaba da surfan tana faɗin a'a, zan yi. Ta faɗa ƙasa-ƙasa, idanuwanta na cika da ƙwalla. Haka take mata a duk lokacin da wani ya shigo gidan, ko kuma idan a gaban mahaifinta ne. Kowa a unguwar ya shaidi Tumba akan irin ƙaunar da take nuna Falmata a gaban idanunsu. Wani lokacin har da ita ake bada kwatancen matar uba wacce ta riƙe 'yar kishiya da amana. Ko Tumba ikon Allah, ke dai baki ƙauna ganin Falmata tana aiki. Cewar maman bebi tana dariya. Mahaifiyarta amana ta bar min ita. Idan ina ganin tana wahala sai na riƙa ganin kamar ina cin amanar mahaifiyarta. Daga inda Falmata ke tsaye tana surfan ta ɗago da manyan idanunta masu kamar madara. Ta kalli Tumba wadda ta shantake da maƙociyar suna ta hira.
Ta sadda kanta ƙasa tana ci gaba da surfan, idan ta tab da ƙwalla. Katsina. Fadime. Shanun na gabanta, ita kuma tana biye da su a baya tare da karanta. Hannunta riƙe da 'yar ƙaramar sandarta ta dukan shanun. Tana sanye da tufafin riga da zani ne na Fulani, gashin kanta a cunkushe. Sosai hankalinta yake kan kowace shanuwa da ke gabanta. Zuciyarta cike da fargaba da zulumin da ya saba ziyartar ta a duk sa'ilin da ta fito da shanun. Bata nutsu ba sai da ta kai shanun nan gurin da ta saba tsayar da su, sannan ta nemi guri ta zauna a saman wani ɗan ƙaramin dutse, ta zuba musu ido. Haka take wuni a cikin tashin hankali da fargaba a duk lokacin da mahaifinta ya tura ta kiwo. Ba tsoron kiwon take ba, ba dan bata saba ba, sai dan fargaba abin da zai samu shanun a duk lokacin da ta fita da su. Ba kasafai take zuwa kiwo ta dawo da shanu lafiya ba. Wani lokacin a hanyar tafiya wata za ta mutu, wata a hanyar dawowa, wani sa'in kuma har sai mata iso gida. Tun shanun suna su 43 har sun dawo saura 17. Miƙewa ta tsaye tana kallon wata babbar mage mai jajayen idanu wacce ke tsaye a saman dutsen da ke gabanta. Ba yau ta saba ganin magen ba, kusan kullum idan ta fita kiwo sai ta ganta. Tun tana tsoronta har ta daina, sai dai su ta kallon kallo ita da magen. Sai dai duk a lokacin da ta yi arba da magen, sai tsiga jikinta ta tashi. Tsakanin ita da magen aka rasa wanda zai fara ɗauke ido. Ba ma kamar magen da take ta yaƙi haƙwara. Can dai Fadima ta nemi guri ta zauna, ta ɗauke kanta daga kallon magen, ta mai da hankalinta gurin shanunta. Wasin rau. Yau ma sai da hasken rana ya fara haska a kyakkyawar fuskarsa sannan ya buɗe idonsa a hankali, yana kallon tsuntsayen da ke saman icen, suna rera masa waƙa kamar yadda suka saba kowace safiya. Limshe ido yayi, sai kuma murmushi ya biyo baya. Mafarkin da ya yake ƙoƙarin tunawa. Jinƙe hannunsa ya gama yana mai da numfashi a hankali tare da damtse haƙwaransa. Kamar an tsikare shi sai kuma ya saurin buɗe ido, ya hanzarin sakkowa daga kan icen ya duro ƙasa. Jikinsa ya girgiza har sai da kowace gaba ta jikinsa ta motsa. Babu riga a jikinsa, sai dai hakan bai hana shi jin zafi ba, duk kuwa da irin tsananin sanyin da ake, kasancewar yanayin safiyar yau akwai hadari da ya karaɗe ko ina a sararin samaniya. A karo na farko a yau da ya ji a ƙasa yake sha'awar yin busar sarewarsa, abin da bai taɓa yi ba. A kowace safiya a saman dutse yake busarsa mai daɗin saurare da kawar da damuwa. Ya jingina da jikin icen ya ciro sarewar ya kafa a bakinsa, ya soma busa cikin ƙwarewa da shauƙi. A take duk dajin ya ɗauka, yanayin haɗuwar hadarin da kuma busawar iskar sarewar da iskar da ke kaɗawa sai ya ba da wata kalar yanayi na musamman wanda kowace irin halitta za ta so kasancewa a ciki. Sai da ya busar ya gama sannan ya kai hannunsa gefen walkin da ke jikinsa, ya kwance wata 'yar jaka ƙarama, ya buɗe bakinta, ya zubo hatsi daga cikin jakar a hannunsa, sannan ya watsa wa tsuntsayen ƙasa. A take suka riƙa saukowa suna baibaye gurin suna cin tsabar, hawa suna hawa kan wasu. Kallonsa yake suna cin abincin, har sai da idonsa ya gundura da abincinsa, sannan ya juya ya kama hanyar shiga cikin birninsu. Safiya ce, amma kowa hada-hadarsa yake. Kai tsaye wuce cikin fadarsu. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin fadar babu mai tufafi, kowa walki ne a jikinsa. Fuskarsu kuma babu annuri, kamar sun yi arba da mutuwa. Ƙafarsa ya kai ƙasa, ɗayar kuma ya gurfanar da ita, ya rusunar da kansa ya gaishe da mahaifinsa. Maficin da ke hannunsa ya ɗaga ya ɗora masa akai alamar ya amsa gaisuwar. Sannan ya miƙe tsaye ya nufi cikin gidan sarautar mai kamar wani ƙaramin birni. Ta wani ɓangaren ruwan ƙorama ne ke gudana, ga shukoki a can gefenta, daga can nesa kuma wasu manyan itatuwan ayaba ne. Idan ka tada kanka ka kalli gaban kuma, wani irin ginin ƙasa ne tun zamanin kaka da kakanni, wanda aka ƙawata da fatar damisa, wani gurin kuma aka ƙawata shi da gashin tsuntsaye kala-kala waɗanda suke cikin dajin. Masarautar Garuk babban masarauta ce mai ƙarfin tsafi, tun daga kakanni har jikoki ba su yarda da ci gaban zamani ba. A duk inda za su je a duniyan nan, sai dai su taka a ƙasa, ko su yi tsafi, ko su hau wani abin hawa daga cikin dabbobinsu ya kai su. Fita su bar garin ma abu ne mai wahala, ba kasafai 'yan garin ke nesa da garin ba, saboda yanayin rayuwarsu da kuma suturarsu. Kamar yadda ganganci ne wanda ba ɗan garin ba ya kawo ziyara garin, ba tare da sanin wani a garin ba. Yawancin abincin mutanen garin 'ya'yan itatuwa ne, sai alkama da kuma ɗanyar kwakwa. Yola, Zainab, Hajiya ƙarama. Ɗan kaɗan ta kurɓi tiɗin da ke gabanta, ta aje ƙaramin kofin a hankali, sannan ta tattara dukkanin hankalinta da nutsuwarta ta maida kan laptop ɗin da ke gabanta. Hotunan da ta ɗauka jiya take ƙoƙarin gyarawa. Tunanin yadda za ta bambanta su da sauran take, da ya wuce ganin ta taka matakin da kowa bai taɓa taka ba. Tana buƙatar sabuwar idea. Tunani take tana wani tsuke ƙaramin bakinta tare da ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta ɗauko wayarta ta kunna data, ba da niyya ba ta shiga WhatsApp, da gangan ta duba saƙonnin da aka aiko mata, ba don ta ba da amsa ba, don ta saba. Halinta ne sai ta buɗe saƙo ta bar shi a buɗe ba tare da ta mayar masa amsa ba.
Ji take ta isa da hakan, kuma ra'ayinta ne, dole kowa ya bi. Kai tsaye ta nufi status, sai da ta fara duba adadin mutanen da suka duba nata status ɗin, sannan ta fara duba na mutane. Wow! Ta furta tana ƙara zooming ɗin hoton wani namiji tare da matarsa da 'ya'yansa biyu. Amma mijin nan naki ya haɗu fa. Ta ƙara duba hoton da kyau da sauran hotunan da suka biyo baya. Duk namijin ne, wani gurin da yaran, wani gurin da ita, wani gurin kuma shi kaɗai. Sai a lokacin ma ta lura matar ta goge hoton, sai dai a gurinta ita bai gogu ba, don tana amfani da GB WhatsApp ne. Happy anniversary dear, zan zo cin kek. Ta rubuta mata, sannan ta shiga wani sashen ta saving hoton. Wata dattijuwar mace ce ta shigo ɗakin tana ɗaure da zani, kanta kuma da mayafin atamfa kalar zanin da ke jikinta. Ganin mata ya sa Zainab ta ƙara relaxing akan kujerar tana wani lankwafar da kai. Iya, kyakkyawa, kowa yana can yana karyawa, ke kina nan? Iya, ina tunanin abin da zan yi ne satin nan na haska duniya, kuma na amsa sunana na photographer. Ina da mabiya miliyan 3.5 a midiya, kuma ina da 'yan hamayya. Ya kamata a ce na tada ƙura na ɗaga musu hankali. Kin san mu photographers, kullum burinmu mu ɗara kowa. Ta ƙarasa tana kai kafa ta ga wata 'yar ƙaramar kamara da ke gabanta. Iya ta yi murmushi irin nasu na manya, sannan ta lashi bakinta. Ta ɗan ɗago jajayen idanunta kaɗan tana kallon Zainab. Sannan ta ce, na faɗa miki kullum idan kina buƙatar wani abun, ki riƙa kiran yayanki. Shawara kike buƙata ko wani taimako, ki kira shi ki faɗa mishi. Iya, kin san baya son waya mai tsayi, kuma baya gari balle na same shi mu yi magana. Yana gari, bai dai shigo gidan nan ba. Da sauri ta tashi zaune tana kallon mummunar fuskar Iya. Ya aka kika sani? Iya ta yi dariya. Kina wasa Zainab, sirrin masarautar nan kaf a hannuna yake. Sai ki riƙa abu kamar ba a nan aka haife ki ba. Na faɗa miki Umar yana cikin garin Yola. Idan haka ne ai ba shi da amfani tunda baya buƙatar shigowa cikin gidan. Kira shi ki faɗa masa ɗansa Labib ba lafiya. Ba zai ji daɗi ba idan na masa ƙarya. Ta faɗa tana ɗan turo baki tare da koma cikin kujerar ta kwanta. Ni kuma mahaifiyarki sai na ce miki ki yi ƙarya? Da gaske ne ɗan shi ba shi da lafiya. Bari in ɗauko miki shi yanzun nan. Iya na faɗar hakan ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Sauka ta yi ƙasa gaba ɗaya, ta nufi wani ɓangare na masarautar. Tsakanin ɓangaren da ta nufa da wanda ta baro, ya yi nisan wata ƙaramar unguwa zuwa wata. Da kanta take tafiya, hadiman gidan na ta aika mata gaisuwa. Ita ko tana amsa musu baki har kunne. Haka take da kowa faran-faran, kusan ma ta fi kowa fara'a a gidan. Sai da ta fakaici idon mutane sannan ta shige garkan dawakan tana tambayar mai gadin su. Yau ka duba su kuwa? Ranki ya daɗe, duba su ai dole ne, tunda shi ne aikina. Ta yi murmushi, hakan na da kyau. Bari na duba dokin babban mutum. Haka take kullum, sai ta fake da sai ita ce za ta duba dokin, ba don komai ba sai don ta samu damar da za ta shiga ciki. Cikin gurin ta shiga tana taka a hankali tana duba dokunan, kamar dai mai duba lafiyarsu. Har sai da ta isa gaban wani farin doki da yake keɓe a can shi kaɗai. An zagaye shi da katako. Ta buɗe gurin ta shiga. Ta kai hannu ta shafa dokin, wanda kusan ya saba da ita. Sannan ta duka a ƙasan shi ta fara tonon ƙasa. Wasu abubuwa guda uku ta fiddo ɗaure a cikin zare. Na tsakiyar ta matsa, sai kuma ta ja zaren da ƙarfi. Daga inda take tana jiyo kukan Labib a kunnuwanta, da kuma maganar Nana wacce ta tsorata jin yadda yaron ya tsallara kuka, ta nufo shi tana ambatan Allah. Cikin sauri ta mayar da abin ta rufe ramin, ta naɗe hannunta cikin zanin ta kar wani ya gani, sannan ta fito daga gurin. To fa, dama shi gidan sarauta fa ba a raba shi da irin waɗannan 'yan surkulle-surkullen. To amma ita wannan iyar wace ce ita? Matsafiya ce ko mayya? Kuma mece ce ita a gidan sarautarsu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku.